الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم من بعد إيمانكم كافرين. يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan unguwa, a wannan gari na Amarawa, domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan yammaci na Talata. Yau muna 4 ga watan Ramadan ko? Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan Afril, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2021. 'Yan uwa, mu ƙara gode ma Allah madaukakin sarki ya kaddare mu da samun kanmu a cikin wannan wata. Domin yana daga cikin ni'imomin da Allah yake ma ɗan uwa, Allah yake ma bawansa musulmi da samar da shi a cikin wannan wata mai albarka, da kuma kaddare shi da neman alkhairan da wannan wata ya kunsa. Allah ka hore mana lokaci na yin ibada a cikin wannan wata mai albarka. Tafsirin mu baya buƙatar wata doguwar mukaddima. Illa dai Alaramma zai karanta baƙaƙen Alƙur'ani mai girma. Ni ko zan iya ƙoƙari na wajen tarjama waɗannan baƙaƙe zuwa yaren na Hausa da kuma yin tafsirin su kamar yadda malamai sun ka fassara daidai gwargwado. Wannan shine manhajin mu insha Allah. Amma ba mamaki idan muka zo kan ayoyin da suke ƙarin haske akan aƙida ko kuma ibada ko abin da ya shafi mu'amala, mu ɗan yada zango a kai saboda mu ƙara sanin aƙidarmu ko kuma inganta ibadarmu ko kuma gyara mu'amalar. Haka wannan ba sakin layi ba ne, abin da a larabci ake kira istiradi. Wato a saki magana da ake yi a koma wata, a'a, ita dai ce za a faɗaɗa insha Allah domin fa'ida ta haɗe wanda yake riƙe da Alƙur'ani.
Da kuma wato ainihin wanda saurare kawai yake. Kuma a cikin tafsirinmu za mu nemi taimakon maganganun magabata masu tafsiri, musamman Ibn Kathir da irin su Nasiru Sa'adi da sauran malaman tafsiri waɗanda dama ta bayar aka leƙa abin da suka rubuta na fassara Alƙur'ani mai girma. Allah ka sa mu dace. Za mu tashi a Suratu Ali Imran, aya ta 100, kamar yadda malam ya karanta, kuma zai sake maimaita mana insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم، من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah madaukakin sarki ya kira bayansa masu imani, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, in tuti'u fariqan min alladhina kafaru, min alladhina utul kitaba, idan kun kai biyayya ga wasu jama'a daga cikin waɗanda an ka baiwa littafi, Kiristoci da Yahudu kenan, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Yaruddukum, za su mayar da ku, kafirina, kafirai, ba'da imanikum, bayan imani. Kafirina shine maf'ul thani na yaruddu. Yaruddu yana da maf'uli guda biyu. Maf'ulin farko shine kaful khitaba, yaruddukum. Maf'uli na biyu kuma shine kafirina. Yaruddukum, za su mayar da ku, kafirina, kuna kafirai, ba'da imanikum, bayan imani. Ibn Kasirin yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana tsoratar da bayansa mummunai dangane da yin biyayya ga Kiristoci da Yahudawa. Akwai wata jama'a ta Yahudu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun ƙware wajen ƙoƙarin wato kange al'ummar musulmi daga addinin musulunci da ƙoƙarin musanya musu addini zuwa ga addinin kafirci. Sai Allah ya tsoratar da bayansa mummune dangane da waɗannan ƙungiya ta wannan Yahudawa. Kuma su ne waɗanda suke hasadar mummunai, in ji Ibn Kasirin, bisa abin da Ubangiji ya ba su na falala. Wace falala? Aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da manzon Allah yake karantarwa. Yahudawa suna hasadar mummunai akan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suke hasadar su? Saboda tsammanin su annabi ƙarshen zamani zai zo a cikin su, domin su ne matattara annabawa. Mafi yawancin annabawan Allah da manzanni sun zo ne daga Yahudawa. Da haka ba su ɗauki Larabawa su mutane masu daraja ba, ballantana a yi tunanin Allah ya aiko annabi daga Larabawa. Kwatsam sai ga Allah ya saukar da falalarsa a cikin Larabawa, ya aiko annabin ƙarshen zamani a cikinsu. Sai suka fara hasadar mummunai akan wannan falala da Allah ya musu. Banda wannan, akwai wasu ayyuka waɗanda kan mummunai ya haɗu akan waɗannan ayyukan. Yahudawa suna hasadar mummunai a kansu. Na daga ciki cewa amin lokacin da musulmi suke sallah, liman ya ce waladdallin, yana addu'a Allah ya kare su daga wato bin tafarki na Yahudu da Kirista, kamar yadda malamai suka yi tafsiri. To, cewa da ya waladdallin, sai mamu su ce amin, ma'ana amin, Allah ya karɓa. Kuma wannan abin za ta zo tare a bayyane a sallar da ake fassarawa. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa ba su san haka, suna hasadar wannan. Haka kuma lokacin da sun ka taru suna sallah, mummunai, duk yadda wato suke ɗaiɗaiku ko kuma gungu-gungu a masallaci, Liman yana faɗin kalma guda ta istawu, i'tadilu, sai kaga sun haɗu a lokaci guda. Komai yawan su, ba ɗaukar dogon lokaci sun haɗu a layi ɗaya. Su ko ba wani taro da za su yi a duniya wanda zai iya ɗaukar wannan sifa. Komi girman jagoran wannan taron ya ce a yi shu a haɗu, yana da wahala a haɗu cikin lokacin da liman yake cewa a haɗu a gyara sahu, kaga an gyara wannan sahu. Wannan sai ya zama yana daga cikin ayyukan da suke hasadar mummunai a kai. Banda wannan, daidai da buɗe bakin nan da ake, idan ka shiga garin musulmi a lokacin da za a buɗe baki, sai ga titunan garuruka sun yi tsit, kowa yana can wajen buɗe baki. Ma'ana wannan yana nuna mai haɗuwar kan al'ummar musulmi. Su ko kullum Yahudawa da Kirista suna jin zahi lokacin da suka ga kan musulmi yana haɗe. Wannan ma yana daga cikin abin da yake sa wato Kiristoci da Yahudawa suna hasadar musulmi. Haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa in kun ka yarda kun ka bi Yahudawa da Kiristoci, lalle za su mayar da ku kafirai bayan imanin ku. Ibnu Kasirin yake cewa kamar yadda Allah yake cewa a cikin wata aya, wadda kathirun min ahlil kitabi, haka ne ko? Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum hasadan, wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Sau da yawa Kiristoci da Yahudawa su ne ahlul kitab, suna burin ina da sun dawo da ku daga imanin ku, kun koma kafirai, saboda mi? Hasada su suke muku. Nan kuma sai ce in tuti'u fariqan, in kun ka yadda kuka yi biyayya, minal ladina utul kitaba, kuka bi wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin Yahudawa da Kiristoci, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mai da ku kafirai bayan kun yi imani da Allah. Malamai suka ce sanadiyar saukar wannan aya, akwai wani tsohon Bayahudiya ana ce mai Shas ibn Qaisi. Wannan Shas ɗan Qais ya tsufa tukub, amma kuma tsohon nashi ya ƙare wajen suka ga al'ummar musulmi da kuma cin zarafin addinin musulunci. Wata rana yana tafiya cikin garin Madina, sai ya ga 'yan Aus da 'yan Khazraj. Aus da Khazraj manyan ƙabilu ne guda biyu da suke rayuwa a Madina. Sun karɓi addinin musulunci bayan da suna kan addinin shirka, suna faɗa wa juna. To yana wucewa sai ya gansu zaune a majalisa, yatahaddathuna, suna labari wa juna. Fa ghazahu ma ra'a min alfatihim. Abin da ya gani na haɗin kansu sai ɓata mai. Dama kullum Yahudawa za su yi aiki tuƙuru don su raba kawuna, saboda idan sun ka bari kawunan musulmi sun ka haɗu wuri ɗaya, to sun san ba za su samu nasara a kansu ba. Shi yasa duk ƙasar da sun ka tasan ma, za ka ga abin da suke ƙoƙari su raba kan 'yan ƙasa. Dawo ka kalli tsarin Najeriya da Nijar, da kudancin Najeriya da kuma arewacin Najeriya. Me ya raba Najeriya da Nijar in banda makirci irin na Kirista da Yahudu? Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, yare ɗaya, ƙila ma addini ɗaya. Me ya haɗa kudancin Najeriya da arewacin Najeriya in banda Kiristanci da Yahudanci, makirci irin na Kiristoci da Yahudu? Ba ƙasa ɗaya ba, ba al'umma ɗaya ba, ba yare ɗaya ba, ba addini ɗaya ba, ba inda muka haɗu da su. Amma sai suka zo suka iske mu muna tare da waɗancan, sai suka raba, suka sa iyakoki, wannan Nijar ce, wannan Najeriya ce. Su ko waɗannan waɗanda daban muke, dama akwai iyaka da Allah ya sa tsakaninmu da su, sai suka haɗa mu suka ce duk guda muke, mu ta faɗa da juna ke. Saboda sun san musulmin Najeriya za su haɗu da musulmin Nijar suna wuri ɗaya, ƙarfin da za su yi ba ƙarami ba ne. Za ka bari a raba su. Ɗan Nijar ya ji shi ɗan Nijar ne, ɗan Najeriya ya ji shi wa shi ɗan Najeriya ne, ba kare bin damo. Wani abu kaɗan zai iya sa rikici tsakaninsu, ka kare ƙasarka, shi ma wani ya kare ƙasa ta. Waɗannan su ko an ce ƙasarsu ɗaya, amma kuma addini ba guda ba, yare ba guda ba. Kowa yana ji da nashi addini, yana ji da nashi ƙabilanci. Kullum faɗa aka yi, babu lokacin da za a samu daidaito tsakanin mutanen kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, ko akwai shi? To mafi yawancin ƙasashen da sun ka kai ma hari, wannan shine manufarsu.
Su raba domin su shugabanci, su raba domin su tarwatsa ƙarfin waɗannan al'umma ne. Farrik tasud kenan, divide and rule. Allah ya muna tsari da su. Da haka wannan Bayahude da ya ga Ausu da Khazraj kansu ya haɗu, fa ghazahu ma ra'a min alfatihim, abin da ya gani na haɗin kansu sai ɓata mare. Wa salahi zati bainihim, ya ga yadda sun ka samu gyara tsakaninsu, yanzu ba faɗa, ga Ausu ga Khazraj fil Islam, musulunci ya haɗa su. Ba'da alladhi kana bainahum fil jahiliyyati min al adawa, bayan abin da suke da shi a lokacin jahiliya na adawa riƙaƙƙa, gaba ta ƙarshe a tsakanin Ausu da Khazraj. Amma musulunci na zuwa sai ya haɗa kansu. Wannan Bayahudi bai ji daɗin wannan haɗin kan ba. Qala, sai yake cewa qad ijtama'a mala Bani Qaila, yanzu Ausu da Khazraj wai su ne wuri ɗaya, bi hadhihi albilad, a garin Madina. La wallahi ma lana ma'ahum idha ijtama'u biha min qarar. Yace in dai Ausu da Khazraj za su haɗa kai, to mu kan ba ga zaman lahiya ba. Kaji Bayahudi, shi ba zaman lahiya in dai Ausu da Khazraj za su haɗa kai. Me zai faru? Fa amara shaban min al-yahud. Wannan Shas ibn Qais sai je samu wani matashi daga cikin Yahudawa, kana ma'ahu, dama tare su. Fa qala, sai ce i'mad ilaihim wajlis ma'ahum. Dan Allah, abin da nake so, je ka majalisar can wadda ta tara Ausu da Khazraj, ka zauna a tsakaninsu. Thumma dhakkirhum yawm Bu'ath, ka tunatar da su wata rana da ake kira yawm Bu'ath, wa ma kana qablahu, da abin da ya faru kahin yawm Bu'ath, wa anshidhum ba'd ma kanu taqawalu fihi. In ka zo ka rera musu waƙoƙin da aka yi a wannan yinin na yawm Bu'ath, ya koya mai waɗannan waƙoƙin. Sai ma ya ce wa kana Bu'ath, wa kana Bu'ath, wannan yini da aka kira yawm Bu'ath, yawmun iqtatalat fihi al-Aws ma al-Khazraj, yini ne da yaƙi yayi tsanani tsakanin Aus da Khazraj a lokacin jahiliya. Wa kana zafru fihi lil Aus al-Khazraj, sai gashi kuma Aus suka samu nasara akan Khazraj. Aka Shas sai aika wannan Bayahudi, dan matashin Bayahudi, da wannan sako. Fa fa'ala, sai ko ya je ya aikata. Yace yanzu Ausu ne da Khazraj azzau. Abin mamaki, yau ba kai ba kai ka kashe uban wannan ba, kai ba kai ka sa takobi ka sassare uwan wannan ba, tana kuka, tana ihu, tana a kawo min agaji. Wa takallama, yayi maganganu na tunzurawa a tsakaninsu. Fatakallama alqawm, sai ga Aus da Khazraj sun fara magana tsakaninsu. Inda zalik fatanazalu, suka fara jayayya, wa tafakharu, suka fara alfahari, ai ko lokacin jahiliya kun san mun fi ƙarfin ku, su ko waɗannan suna ƙarya ne. Hatta tawasaba rajulani min alhayyin, sai da aka samu mutum biyu daga cikin ƙabilun guda biyu sun zaburo, fataqawala, suna faɗa ma juna miyagun maganganu. Qala ahaduhuma li sahibi, sai ɗayan ya ce ma ɗaya, in shi'tum wallahi raddadtuha al'ana jad'a, in ma kana so mu mayar da abin da ya wuce ya komo matashi, ya komo a sake ta, a dawo da ita, mu koma samu mai tabo in kun isa. Wa ghadiba al-fariqani, sai ga Aus da Khazraj sun hasalar juna jami'an. Wa qala qad fa'alna, suka ce to shikenan, amma sake yaƙin a ga mai ɗaukar girma tsakaninmu da ku. As-sila, as-sila, kowa ce a je a ɗauko makamai, a ɗauko takubba. Maw'idukum az-zahira, suka ce mu yi ta wata shiya da ake kira az-zahira, wa hiya Harra, fa kharaju ilayha, wata unguwa ce, sai suka je wuri. Wandammat al-Aws wal Khazraj, ga Aus ga Khazraj, kowa ya taru, ala da'awahum allati kanu alaiha fil jahiliya, irin da yayin kuwa da suka yi a lokacin jahiliya, kowa ya haɗu da nashi, kowa nashi ya zo same shi, haka suka yi ta yi. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai labarin wannan yanayin mai muni ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja ilayhi fi man ma'ahu min al-muhajirin, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hito tare da wasu tawaga daga cikin muhajirin, hatta ja'ahum, sai da iske Aus da Khazraj inda suke niyyar faɗa wa juna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashar al-muslimin, abi da'wa al-jahiliyyah wa ana bayna azhurikum ba'da id akramakum Allah bil Islam wa qada ankum amr al-jahiliyya wa allafa bainakum. Manzo Allah ya ce, ya ku musulmi, abi da'wal jahiliyya, Yanzu irin da'awar jahiliya za ku koma? Wa ana baina azhurikum, gani a tsakiyar ku. Ba'da in akramakum Allah bil Islam, bayan Allah ya girmama ku, ya darjanta ku, ya daga sunan ku, ga ku musulmi masu daraja. Wa qata ankum amral jahiliya, ya raba ku da lamarin jahiliya. Wa allafa bainakum, ya ainihin kawo haɗin kai a tsakaninku. Raji'una ila ma kuntum alayhi kuffara, yanzu za ku koma kan abin da kuke a kai a da na kahirci, za ku koma musawun ku mai tabo. Allah Allah, ina haɗa ku da Allah, ku bari. Manzo Allah yana rufe baki, fa Arafa alqawmu annaha naz'atun min ash-shaytan. Nan take mutane suka san wannan ingiza ce daga shaytan, wa kaidun min aduwwihim, makirci ne daga maƙiyansu. Fa alqaw silaha, suka yi jifa da makamai, min aidihim wa bakaw, suka yi ta kuka, wa anaka ba'dhum ba'dha, sai suka yi ta rungumar juna. Thumma sarafu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sami'ina muti'in. Manzo Allah yana juya sai suka bi shi, suna masu sauraron abin da yake faɗa, suna masu mai biyayya. Sai ga Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, har in za ku yi biyayya ga wata jama'a daga cikin waɗanda an ka baiwa littafi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su yi ƙoƙarin mayar da ku kafirai bayan kun yi imani. Kafirin, ku cancanci wannan suna na kafirai bayan kun yi imani. Jabiru yake cewa, ma ra'aytu qatta yawman aqbaha awwalan wa ahsana akhiran min dhalika al-yawm. Yace ban taba ganin yinin da da sahe yayi baki kirin ba, saboda mi? Ga musulmi sun samu rabuwar kai har za su yi waɗa wa juna. Yace amma kuma ƙarshe ne yayi fari tas, ya ƙunshi jin daɗi, saboda mi? Ga kan musulmi ya haɗe a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taɓa ganin irin wannan yini ba sama, wato irin wannan yini ba cikin yinuka, ban taɓa gani ba. Ashe kan musulmi ya haɗu shi ake buƙata kullum. Kuma in dai mun ka sake muka bi waɗannan Kiristoci da Yahudawa, wallahi sai sun raba kanmu. Amma ka dawo ka bibiye rayuwarmu, shin muna bin su ko ba mu bin su? Abin mamaki, za ka iske mafi yawancin rayuwarmu tana kwaikwayo ne da su. Kalli tsarin rayuwarmu gaba ɗaya, kalli bikin aure yadda ake gabatar da shi a yanzu. Dan Allah, tsarin musulmi ne? Ba tsarin musulmi ba. Bikin auren da 'ya'yan musulmi suke yi yanzu, wallahi suna bin tsari ne na Kirista da Yahudu. Kai, balma wani abin da aka yi ko su Kiristocin ba su yi. Bikin aure, ga amarya ga ango, amarya kamar zindir, tana rawa da ango, ko ina yana taɓa ta. Sai kiss ɗin juna gaban iyayensu, gaban uban angon, gaban uban amarya, sai kiss ɗin juna, sai a taɓa, sai iyaye maza su taɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba addinin mu ne, ba al'adar mu bace. A matsayin mu na musulmi ba mu san wannan ba. Bal ma a je musuluncin gehe, duk da bai yiwuwa a je shi gehe, a matsayinka na Bahaushe, al'adarka al'ada ce ta ƙwarai, ba san Bahaushe da wannan ba. Da bayan lamarin ya lalace mana. Saboda mi? Barin karantarwa addinin musulunci a gehe. Dattawa waɗanda ya kamata a ce sun kiyaye mana al'adarmu mai daraja sun yi shiru. ‘Ya'yansu ne suke yi, amma ba wanda za a yi magana. Don mi? Saboda son ɗa ɗin ya shige cikin zuciyarsu. Ɗa zai yi mugun abu amma ba za a hana shi ba. Bal ma raka shi za a yi. Wani uban zai buɗe baki ya ce, "Ai mu a zamanin mu ba haka muka yi ba, ku yanzu ba ku da kunya." An ƙarfafa mai kenan. Allah ya muna kariya. Allah ya shiryar da mu. Na Allah ya ce,
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce, wa kaifa takfurun, ta yaya kuke kafirta? Wa antum tatluna, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ku ɗin nan ana karanta muku ayoyin Allah. Wa fikum rasulahu, Kuma a cikin ku akwai manzon Allah. Waɗannan abubuwa guda biyu ya isa ku lura da su. Ga Alƙur'ani mai girma a tare da ku, ga manzon Allah yana karanta ayoyin Allah, sannan kuma ku kafirce ma Allah. Sai Allah ya ce, wa man ya'tasim billah, duk wanda yake riko da addinin Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, hakika an shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Ma'anar wa kaifa takfurun, kaman Ubangiji yana mamaki ne, mamaki irin wanda ya dace da shi. Yana cewa walima takfurun, dan me kuke kafirta? Wa antum tutla alaikum ayatullah, gashi ana karanta muku Alqur'ani. Wa fikum rasuluhu, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tare da ku, yana shiryar da ku, yana muku albishir, yana muku gargaɗi, yana nuna muku hanyar da za ku yi riko ga addinin Allah, kuma yana albishir cewa duka waɗanda suka yi riko da addinin Allah sun riƙe hanyar da za ta kai su zuwa ga aljanna. A hakan kuma sai ku kafirce ma Allah. Wannan aya tana da kama da faɗin Allah, wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasul yad'ukum. Me yasa ba za ku yi imani da Allah ba? Alhali ga manzon Allah kullum kiran ku yake, li tu'minu bi rabbikum, ku riƙa yin imani da Ubangiji. Ya ake imani da Ubangiji? A in kan lura, li tu'minu fi'ili mudari ne, wanda fi'ili mudari kullum yana nuna sabunta, ma'ana duk wani aiki da aka ce a aikata yana ƙara imani, manzon Allah yana kiran ku, ku zo ku aikata. Shi yasa kullum manzon Allah cikin ba da hadisai shine war rasulu yad'ukum li tu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Alhali hakika ya riƙe alƙawarin ku, in kun kasance masu imani sai ku cika wannan alƙawari. Haka Allah madaukakin sarki yana mamakin mutumin da ya musulunta, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da shi, ga Alƙur'ani mai girma tare da shi, amma kuma duk ya saki wannan ababen guda biyu ya je ya nemo Kirista, karantarwar Kirista ko Yahudu. Allah yana mamakin wannan. Hadisi ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata rana ana zaune, sai manzo Allah ya ce wa sahabbansa, ayyul mu'minina a'jabu ilaykum imana? Ya ce wa sahabbansa, wai daga cikin mu'minai su waye imanin su ya birge ku? Qalu al mala'ika, sai sahabbai suka ce imanin mala'iku ya birge mu ne da imanin kowa. Qala, sai ce, wa kaifa la yu'minuna wal wahyu yanzilu alaihim? Ai ba abin mamaki don mala'iku sun yi imani, wahayi ba yake saukar musu. Haka manzo Allah ya ce musu. Sai suka sake tunani, qalu, sai sahabbai suka ce, fa nahnu, ta imanin mu ya birge mu. Qala, ya ce, wa kaifa la tu'minuna wa ana baina azhurikum? Ai ba abin mamaki ba ne don kun yi imani, ina wa tare da ku, ko yaushe wahayi yana sauka, ina karantar da ku, kuma kuna bi. Imanin ku bai kamata ya birge ba. Qalu, sai suka ce, to ya Rasulullah, mun ba da gari, fa ayyun nasi ajabu imana? Cikin mutane imanin wa ya birgewa? Qala, ya ce, qaumun, wasu mutane ne, yaji'una min ba'dikum, za su zo bayan ku, yajiduna suhufan, za su samu takardu na Alqur'ani da hadisi, yu'minuna bima fiha, suna duba sai su ce mun yarda, mun gamsu da abin da a cikin waɗannan littattafai. Su waye yake nufi? Mu kenan. Ashe kaga muna da falala, duk da an yi mu falala mu da dai mun ga annabi ko inda mun ga annabi, me sunan mu? Sahabbai. Katada yake cewa in mun ka kalli wannan aya, wace aya? Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fikum rasuluhu, ya ce akwai wasu manya-manyan wato tutoci guda biyu ko duwatsu guda biyu ko kuma alamomi guda biyu, in ji Katada. Yace alama ta farko kitabullah, littafin Allah yana nan a cikin mu, in ji Allah. Alama ta biyu wa nabiyullah, annabin Allah. Allah ya ce wa antum tutla alaikum ayatullah. Menene ayoyin Allah? Alqur'ani mai girma. Wa fikum rasuluhu, ga manzon Allah tare da ku. Sai ce amma nabiyullahi faqad mada, annabin Allah ya riga ya shuɗe, sai dai maganganunsa. Wa amma kitabullah, amma littafin Allah da ya ce yana nan tare da ku, fa abqahu, Allah ya bar shi baina azhurikum, yana nan a tsakaninku, rahmatan min Allah wa ni'ma. Abinda Allah ya sa ya bar muku Qur'ani don ya zamanto rahama gare ku da jin kai da ni'ima.
Manzon Allah ya riga ya kau. To matuƙar muna son rahamar Allah da jinkan Allah, mu riƙe Alƙur'ani mai girma. Yazidu dan Hayyan yake cewa na ji Zaidu dan Arqam, sahabin manzon Allah, yana cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin khatiba. Wata rana sai manzon Allah ya miƙe yana mana huɗuba. Kasan huɗuba salo ne na iyar da sako zuwa ga al'umma, sako mai muhimmanci su gamsu da shi. Wanda kafin musulunci Malam Bahaushe bai san huɗuba ba, amma Laraba suna da huɗuba kafin zakkuwa addinin musulunci. Sai manzon Allah ya ci gaba da amfani da wannan salon yana iyar da wato ainihin sakonsa. Tana cikin abin da ake karantawa huɗuba ba. Haka sai manzon Allah ya miƙe, fahimidallah, ya gode ma Allah, ya jinjina masa, wa asna alaihi, ya yabi Allah, thumma qala: amma ba'd. Sai manzon Allah ya ce: ya ayyuhan nas, innama ana basharun. Ya ku mutane, innama, abin sani. Malaman balaga suka ce in ka ji innama, duk wani abin da an waje kar ka shigo da shi, wanda an gaban innama kawai za ka kula da shi. Shine ma'ana adatul hasr, ana takaita magana da innama. Yace innama ana basharun, abin sani ni ɗin nan mutum ne. To ina waɗanda ka cewa annabi ba mutum ba ne? Aya ma ta tabbatar mana annabi mutum ne. Kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kace ni mutum ne irin ku, ana mini wahayi. Amma sai ka ji suna wani wai annabi ba mutum ba ne. To in ka ce annabi ba mutum ba ne, menene? Kai masa muhalli. Mun nan sa akwai Allah, akwai mala'iku, akwai aljannu, akwai mutane, akwai dabbobi, akwai kwari na tudu da na ruwa. To ina manzon Allah kai mai muhalli? Abin da ya kamata ka ce, eh, manzon Allah mutum ne, saboda kowannen mu yana fitowa daga mahitsara biyu, kuma nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Kowannen mu an yi tarkibin shi ne, an gina shi da gudan jini da tsoka da kuma kashi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Bambancin mu da manzon Allah, na farko manzon Allah manzo ne. Na biyu, duk abin da ake kira kaskanci na ɗabi'a da na halitta ba ka samun ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsarkakar da shi, ya nisantar da shi daga aibi. Yayin da mu ko akwai aibi tare da mu, khalqiyan da khulqiyan, halittar mu akwai aibi. Duk yadda aka yaba ka sai an ce sai dai aka an yaba shi wani kan masha Allah, kamar iyayen shi suka yi shi, ga idanu ga kumatu, sai dai yana da matsala, babban baki gare. To shi manzon Allah in zaka jero duk abin da ake kira na kyawu na halitta yana da shi, ba inda zaka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsara abi ne ya tsaro, babu inda zaka soki manzon Allah tun daga sama har ƙasa, tun daga haihuwa ta har zuwa mutuwa ta, babu wallahi. Don inda akwai inda za a soki manzon Allah, ka tuna manzon Allah ya rayu a cikin maƙiyan ƙarshe nashi, amma kuma yanzu ba a ruwaito muna ba ga wata suka da suka yi manzon Allah. Saboda mi? Sun rasa ne wallahi. Haka in ka dawo wajen ɗabi'o'i, duk wata ɗabi'a ta gari manzon Allah shine masdarinta, shine asalinta. Hankuri ne, jin kai ne, kyautata ma mutane ne, ko mene ne, in dai ɗabi'a ce ta gari, ai shi yasa Allah ya gama kallon manzon Allah ya ce kai wa innaka la ala khuluqin azim. Kai duk ɗabi'a kyakkyawa ka gama tara ta. Don haka shi manzon Allah babu aibi tattare da shi, ba na halitta ba na ɗabi'a. Mu ko aibi yana nan tare da mu. Duk yadda an ka yaba mu akwai inda za a suka. Haka ya kamata mu gane. Amma haka kawai ka ce manzon Allah ba mutum ba ne, to in ba mutum ba ne menene? Kai ka san ba Allah ba ne, ba mala'iki ba ne, ba aljanni ba, ba dabba ba ne, to sai ka yi mai muhalli. Kaga addini ke tarbiya. Ka ji wata mai waƙa daga cikin masu waƙoƙin nan, annabi yayi daban da mutane, mai matsayi saman daraja ne, kai ka kira shi kowane ne, in baka ce da shi Allah ba to baka ƙetare haddi ba. Wannan magana ba ta yi ba. Annabi yayi daban da mutane, to menene in yayi daban da mutane? Mai matsayi saman daraja ne, ni ban fahimci wannan ba. Mun san daraja ko, to akwai wani matsayi saman daraja? Sai ta ce kai ka kira shi kowane ne, in baka ce da shi Allah ba to baka ƙetare haddi ba. In baka ce da shi Allah ba to baka ƙetare haddi ba. Kaga ya kamata jama'a a kiyaye irin waɗannan waƙoƙi da muke saurari da sunan wato yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu na buƙatar kaidi. Wasu waƙoƙin an zubo su Da sunan yabon manzon Allah, amma suka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ta gaskiya, akwai ta tsohuwar waƙa, "Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni." Kana ganin an yaba manzon Allah? Mi ai ya Muhammadu, ya harafi na na nida, na kira. Ya Muhammadu, kai Muhammadu, ka kula da ni. Ko babana kai mu wannan kira, dan Allah zan ga kimarka. Babana suna ne Muhammadu kila. Ka iske ni tare da babana ka ce kai Muhammadu, zan ga baka kyauta min ba. Sai abokin wasa ne kake. Ko abokin wasa ne kake, ya kamata ka bari har in daga. Ballantana wanda Allah ya fi so sama da kowa ka kira shi da ya Muhammadu, kai Muhammadu, ka kula da ni. Allah ji kan Kala Rawi. Ya ce in ya kula da kai to turaye na zai samu su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na Zaid ibn Arqam yake cewa cikin hudubarsa, "Innama ana basharun, abin sani ni mutum ne, yushiku an yatiyani rasulu rabbi, ba da dadewa ba manzon Ubangiji na yana nan tahe, fa ajibuhu, kuma zan karɓa, fa ujibuhu, zan karɓa. Ma'ana mala'ika mutuwa yana nan tahe. Wa inni tarikun fikum thaqalaini, idan ni tahi zan bar muku nauyaya guda biyu. Awwalahuma kitabullah, na farko littafin Allah. Jama'a, littafin Allah nauyi ne fa. Wannan Alqur'anin da yake tare da kai nauyi ne. Ina nauyin yake? In kana da hankali da natsuwa za ka gane nauyi ne. Saboda akwai umarce-umarce, akwai hane-hane a cikin shi. Saboda waɗannan umarce-umarce da Alƙur'ani ya umarce ka da su, da kai da aljani, da waɗannan hane-hane da Ƙur'ani ya umarci ya hane ka da su, da kai da aljani, shi yasa aka ambace ka thaqala, aka ambace ku thaqalani ko thaqalaini, nauyaya guda biyu. Ma'ana ba a baka dama ba, an ce ka yi, an ce ka bari. To Ƙur'ani yana da nauyi a kanmu, nauyi ne Ubangiji ya ɗora mana. Idan mun sauke wannan nauyin mun huta, sai Ƙur'ani ya zama to hujja gare mu. Idan ba mu sauke wannan nauyi ba, Ƙur'ani zai turke mu ranar tashin alkiyama wallahi. Allah ka yi mana mafita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fihi alhuda wan nur. In dai shiriya kake buƙata, tana nan cikin Alƙur'ani mai girma. Shiriya ta duniya da ta lahira. Kwarai kuwa, shiriyar duniya tana nan cikin Alƙur'ani, shiriyar lahira ma tana nan cikin Alƙur'ani. Duk abin da kake yi a duniyance, in dai ka san Alƙur'ani mai girma kana aiki da shi, to wannan abin da kake yi a duniyance sai ya sha bamban da waninka da yake yin shi wanda bai san Alƙur'ani mai girma ba. Ko menene, dan kasuwa ne kai, manomi ne kai, ma'aikacin gwamnati ne kai, sana'a hannu kake yi, in dai ka san Alƙur'ani, taka daban ce bisa ga wanda bai san Alƙur'ani mai girma ba. Haka ya zama shiriya gare ka. Wan nur, kuma akwai haske. Alƙur'ani zai haskaka ma a wannan rayuwa ta duniya, kuma zai haskaka ma a gobe lahira. Ranar da ake neman haske a hau siraɗi, ranar Alƙur'ani zai haska ma. Haka duk abin da kake yi cikin wannan rayuwa ta duniya, in ka riƙe Alƙur'ani mai girma, jama'a, Allah zai haskaka ma. Wani abin da ya faru shekaran jiya, abin ban mamaki. Mukulli ne ya ƙi ya buɗe. Sai ga kowa ya jarraba ya yi dubaru ne, saboda mukullin ba nashi ba ne. Kowa yana jarraba ya yi dubaru ne, amma ya ƙi ya. Sai ga wani hafizin Alƙur'ani wanda masha Allah, ce ku ɗan ba wani mana. Yana ƙiƙiyawa, ɗan bashi, yana ba sai ce bismillah, sai ga mukullin ya buɗe. Ba abin mamaki ba. Alƙur'ani mai girma haske ne, shiriya ne. Sai manzo Allah ya ce fatamassaku bi kitabillah, ku damƙe Alƙur'ani mai girma. Cikin rayuwar duniya me muke riko da shi? Riko irin na tamassuk. Ku ce kuɗi, jama'a. A'a, an ce kuɗi. To kamar yadda muke riƙe kuɗi, don Allah mu riƙe Alƙur'ani mai girma. Ko irin wannan riko kaɗai muka yi ma Alƙur'ani mun biya. Kuma wallahi da za mu yi ma Alƙur'ani irin riƙon da muka yi ma kuɗi, da yanzu musibin mu sun rage. Dama ai musibun da muke ciki na tsoro da tashin hankali da tsadar rayuwa da talauci, sanadiyyar shi sakin Alƙur'ani mai girma. Fatamassaku bi kitabillah, ku yi riko da Alƙur'ani, ku karanta shi, ku yi aiki da shi, ku halatta halattun shi, ku haramta haramun shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khudhu bihi, ku damƙe Alƙur'ani. Fa hatha alaihi, manzon Allah ya kwadaitar akan Riko da Alqur'ani, wa raghaba fihi, thumma qala: wa ahli baiti. Manzon Allah ya ce abu na biyu, ku kiyaye iyalan gidana. Iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne matansa da 'ya'yansa da jikokinsa waɗanda suka musulunta. Su ne iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce to a kiyaye iyalan gidana, a girmama su, kada a aibata su kamar yadda Nasibawa suka yi. Nasibawa wata aƙida ce. Alhamdulillah, Nasiruddin Albani da ya zo yana bayanin waɗannan mummuna aƙidar a cikin Aqidatu Tahawiyya, sai ce sun ƙare, yanzu babu su. Nawasib su ba su da abin suka sai sahabban, sai matan manzon Allah, sai iyalan gidan manzon Allah, ƴaƴan manzon Allah da jikokin manzon Allah. Wai suna ma Shi'a martani, saboda su ko Shi'a suna sukan sahabban manzon Allah, suna yaba ahalin manzon Allah. Wannan ba daidai ba ne. Ana fahimta jama'a ko? Su ko Shi'a a gehe ɗaya, kamar yadda mun ka ambata, ba su san sahabban manzon Allah, amma kuma suna nuna soyayya su ga iyalan gidan manzon Allah. To da wannan Nawasib da Shi'a duk sun yi kuskure. Abinda ake buƙata a tsaya a tsakiya. Annasu tarfani wa wasqun, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Shi'a ku so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kin su kuskure ne, bal ma kahirci ne. In dai kana da ilimi kan nuna kiyayya ga sahabban manzon Allah, wallahi ka kafirta. Aisha ta yi wata magana mai kima dangane da sahabban manzon Allah. Ta ce su ba mutane ne da Allah ya kera su, bayan ya kera su sun yi wa kansu aiki ta hanyar yi wa wannan addini da hidima. To Allah bai so lada su ta kare ba, bayan sun wuce sai ya kera wasu mutane su yi ta zagin su, ana ta ba su lada. In banda kariya addinin mu da mun ce ai ta zagin sahabbai. To idan muka bari ana zagin su, su suka rawaito mana Alqur'ani, su suka kawo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga saƙon da sun ka zo da shi ya zama banza kenan. Shi yasa muke ba su kariya, amma ba wai don zagin ka zai taɓa shakhsiyar su ba, ko alama. Wallahi ba abin da zagin ka zai kara musu sai daraja. Ko da ake zagin Abubakar Siddiqu, Abubakar Siddiqu mutuncinsa ya taɓa ragewa a wurin mu? Me yasa muke ba Abubakar Siddiqu kariya? Saboda abin da ya na addini, na yi wa addini hidima. Allah ya shiryar da mu. Haka yadda ahli sunna suka yi haka ake a so sahabban manzon Allah, a so iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in an ce iyalan manzon Allah, malamai suka ce matansa da 'ya'yansa da jikokinsa wa'inda sun ka musulunta da sauran danginsa. Wasu malamai sun faɗaɗa abin, suka ce kai dukkan al'umma manzon Allah iyalan gidan manzon Allah. Kaga mu ma mun shigo kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kula da iyalan gidansa. Ana fahimta ko? Manzon Allah ya ce udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Sai Allah ya ce wa man ya'tasim billah, wanda ya riko da lokaci yayi na? Okay, to sai mu yaba lokacin namu ko? To malam ya ce lokaci yayi, ina ganin nan za mu tsaya. Kafin mu rufe, mafi yawancin mu mun san, ma musamman masu biye-biyar media, wannan sabuwar media, Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da sauransu. Bar ma da tsohon media irin su BBC da Murya America, sun ji wata matsala da take yawo ta sauke wani limami ko Nura Khalid, Sheikh Nura Khalid. Wannan limami abin da aka ce yayi aka sauke shi magana ce dangane da yanayin da ƙasa take ciki. In zan ɗauko maganarsa da ma'ana, ba wai da lafazin da ya faɗa ba, abin da yake cewa idan ba a sama ma talakawa tsaro ba, to zaɓen da yake ta ya kamata su yi mi su sa mai ido. To sanadiyar wannan, akwai wani minista ko tsohon sanata kai ko Ɗan Sadau, yana cikin 'yan kwamitin masallacin da shi ma ne yake ba da sallah, yake jagoranta sallar Juma'a, ko kuma shine shugaban kwamitin, ban sani ba. Sai wato ya fitar da sanarwar ya dakatar da shi. Ƙarshe sai suka fitar da takardar kora. To mutane sun rabu biyu dangane da wannan ƙadiyya ko matsala. Akwai waɗanda sun ke ganin abin da aka yi daidai ne, saboda mi malam yana da laifuka a baya, sun zarge shi. Wasu su muke bayani ko Zarge shi da wai yana cikin waɗanda ke son a yi wahdatul adyan, a haɗa addinai wuri ɗaya, a fahimci juna, Kiristoci da Yahudawa da waye da waye a wuri ɗaya. Wasu kuma suna kallon shi ɗan bidi'a, ya taɓa zuwa maulidi, don haka abin da aka yi mai daidai ne. Wasu kuma suna ganin abin da aka yi mai ba daidai ba ne, don abin da ya faɗi daidai ne, na cewa bai kamata a ce talakan Najeriya ba a yanayin da yake ciki ya zawo yana rakiyar dimokuraɗiyya. To mu ina ne matsayin? Wallahi muna tare da malam akan wannan, muna tare da malam. Wannan ni shi ne ra'ayina, kuma na san ina da abokan tafiya. Don me za ku jawo mana wasu laifuka da ya a baya? Ba ruwanmu, mu dai kan wannan magana muna tare da shi. Ko ma ɗan mene ne, ai duk wanda ya faɗi gaskiya, ba shi ɗan ba ne ya zo wajen manzon Allah ya zo ya faɗa ma Abu Huraira kaza kaza. Abu Huraira ya zo wajen manzon Allah ya ce ai ga abin da ya ce, ya ce gaskiya ne, shi makaryaci ne, amma abin da ya faɗi gaskiya ne. Don haka abubuwan da suka faru a baya waɗanda malam ya faɗa ko ya aikata ba su dame mu ba. Amma abin da ya faɗi na cewa mu sama dimokuraɗiyyar nan ido ta Najeriya, matuƙa ba a sama mana tsaro ba, wallahi gaskiya ne, muna kanta. Yanzu kai wanda yake rayuwa a ƙaramar hukumar mulkin Illela, Isa, Sabon Birni, Tangaza, Gwaranyo, Raba, sai an ce ka tambayi wani ɗan siyasa da ya mami mi suka yi ma? Suna can suna kwanciya da matayensu a bisa katihunnan su masu taushi, kai ko kana nan kana yawon gari har gari ya waye. An kashe maka ɗaya, an kashe ma biyu, an kashe ma uku, bal ma ta'aziyyar ma ba za a yi ma ba sai daga 10 zuwa abin da ya sama. Ko da an kashe mutum guda suna ta'aziyya. Ba a kashe mana manya nan garin ba. A tunaninmu muna da madadinsu don Allah? Haka zuwa ce wani abin da ya faɗi ba gaskiya, to wallahi muna tare da shi. Haka in za a tashi a ɗauki mataki kan yanayin da muke ciki a ɗauka, in ba za a ɗauka ba to mun gamsu da wannan magana, kuma ma kahin shi ya faɗi haka muke. Dan me za a bar mu muna kwana a jeji garin kare kanmu? Kariya al'umma yana daga cikin abin da wato shugabanci ya kamata ya samu. An sama muna? Sai an kashe mu sannan mu ji ana Allah wadai a midiya. To mu ma mun yi Allah wadai akan dakatar da shi, ko ba haka ba? Ba yaren da aka koya mana kenan ba? Mun yi Allah wadai, ko ba ku yi ba? Mun yi Allah wadai. Mu ba yan tashin hankali ba, muna bin doka, amma lalle a sama mana tsaro. Matuƙa ba a sama mana tsaro ba, 'yan siyasa ba mu tare da ku. Wallahi sai in kun nuna kuna tare da mu. In kan kun ka nuna kuna tare da mu ta hanyar sama mana tsaro, wallahi muna tare da ku. Amma ku bar mu haka muna shan wahala, sannan ku zo kuna raba mu wasu 'yan abubuwan da ba su taka kara suka karya ba, tunda mu muna gigitattu. Allah ya shirya da mu. Allah ya kawo mana tsaro a wannan ƙasa. Waɗanda suke tayar mana da wannan hankali, Allah muna roƙonka ka shirya da su. In ba shirya tare da su, ya Ubangiji, muna roƙonka ka iyan mana da abin da ka iyan ma waɗanda sun ka gabace mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.